Gwamnati za ta yi kuskure in ta yi wannan muƙabala ɗin, za ta yi kuskure, za ta samar da wato ainihin tsaurin addini da kuma ƙiyayya da gaba. Haka kawai ku gine-ginen hanyoyinku, ku gina gidaje, ku ba da albashi, ku ba da albashi, ku ba da allowance, ku ɗauki 'yan makaranta, ku yi kaza, ku yi kaza, duk irin waɗannan. Ku shagaltu da matsalar tsaro mana, ku ba mutane tsaro, ku ba mutane kariya, shi ya kamata ku shagaltu da shi. Ku ba mutane kariya ga musiba nan da bala'i yana neman ya ruski mutane tun daga ƙauyuka har cikin birane. Kuma duk alhakin yana wuyanku, ku sabke alhakin da ya hau kanku. Abinda Allah zai tambaye ku wanda kuka yi rantsuwa za ku ba da kariya, ku yi aikin da Allah ya sa ku, ku bar wannan aikin. Constitution bai sa ku ba. Ba inda constitution ya ce ku shiga tsakanin masu addini ku yi hukunci. Zan yi amfani da wannan dama in yi ba da shawara ga gwamnatin Katsina, gwamnatin jihar Katsina. Jiya na ga ta fitar da takarda, ko jiya ne ko shekaran jiya? Jiya ne ko sun fitar da takarda cewa za su shirya muƙabala da Malam Yahaya Masussuka akan fahimtansa na cewa duk hadisin da ya karo da aya a wurin shi ba hadisi ba ne. Duk hadisin da ya koyar da ta'addanci a wurin shi ba hadisi ba ne. Duk hadisin da ya taɓa mutuncin annabi ko iyayen annabi a wurin shi ba hadisi ba ne. Mu ma a wurin mu haka nan ne. Imam Sadiq alaihi salam ya ce, ku binciki zantukanmu, duk abin da kuka ji an ce mu muka faɗa, to ku gwada da Alƙur'ani. In yayi karo da Alƙur'ani ko ya saba ma Alƙur'ani, ku nana shi da ƙasa, ba mu muka faɗa ba. Mu ma kan wannan muke. Saboda haka kuma dukkan al'ummar musulmi na duk duniya, ko su sunna ne ko su shi'a ne ko ma ina suke zaune, sun yarda akan cewa duk abin da ya saba ma Alƙur'ani to ba hadisi ba ne. Saboda ba da za annabi ya rawaito hadisin da zai ci mutuncinsa, ko rawaito hadisin da zai ya faɗi hadisin da zai ci mutuncin iyayensa, ko ya faɗi hadisin da zai koyi da ta'addanci. Annabi zai haka nan? Ba zai yi ba. Ba zai yi ba. Ba zai yi annabi ya rawaito hadisi, ya faɗi hadisin da zai warware maganan Allah ba, ko ya karo da maganan Allah. Wannan hankali ya yarda da wannan kamun ilimi tukun. Wannan shine fahimtar dukkan malaman musulunci. Na'am, akwai maganan sunnan wahabiyawa.